A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar rikici yana nema ya ƙara ɓallewa a Gabas ta Tsakiya tun bayan da ƙasar Isra'ila ta kama waɗannan manya-manyan 'yan gwagwarmayar. Haka zalika za ku ji cewar ƙasar Amerika ta nemi ƙasar Iran ta dawo teburin tattaunawa. Haka zalika kuma ƙasar Rasha ta ce ba za ta amince da takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora a ƙasar Iran ba. To waɗannan dai su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarin. Rikicin yana nema ya ƙara ɓallewa ne a Gabas ta Tsakiya tun bayan da ƙasar Isra'ila ta kama wani ɓangare daga cikin wato 'yan gwagwarmayar nan waɗanda suka tashi daga ƙasa-ƙasa domin kaiwa ƙasar Gaza agaji. Sai dai lokacin da jami'an ƙasar Isra'ilan suka zo kama su, sun yanke duk wata hanyar sadarwa wacce za ta sa a san wato halin da 'yan gwagwarmayar suke ciki. Su kuwa ragowar da ƙasar Isra'ila ba ta yi nasarar kamawa ba, inda suka ce to fa su za su ci gaba da tafiya, domin kuwa ba gudu ba ja da baya sai sun ɓalla wannan shingen na takunkumi da ƙasar Isra'ila ta sawa ƙasar Gaza. Saboda haka su za su ci gaba da tafiya, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Can kuwa ƙasar Gaza, mutanen ƙasar ne suka fito bakin ruwa inda suke zaman jiran dakon zuwan waɗannan jirage na 'yan gwagwarmayar, inda suke zaman jiran su. Ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Spain da Italy, zanga-zanga mai zafi ta ɓalle inda 'yan zanga-zangan suke adawa da abin da ƙasar Isra'ilan ta aikata bisa wato kame waɗannan 'yan gwagwarmayar da ta yi. Sai dai ƙasar Turkiyya ita take jagorantar wannan tafiyar, inda take da mutane kaso mafi yawa a cikin wato waɗannan 'yan gwagwarmayar, yayin da take da mutum 56 a cikin waɗannan 'yan gwagwarmayar. Ƙasar Spain ita take da mutum 48, yayin da ƙasar Italy take da mutum 46. Mutanen ƙasar suna zanga-zangar ne inda suke nuna adawarsu, inda suke cewa ya kamata gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki a kan ƙasar Isra'ila domin kuwa ta sako mutanen da ta kama, ta bar su su ci gaba da tafiya. Sauran ƙasashe kuwa sai tofa albarkacin bakinsu suke yayin da suke ganin cewar ƙasar Isra'ila ta riga da ta zama ciwon ido duk duniyar nan, babu wanda zai isa ya karya takunkumin da ta ɗora. Sai dai kuma 'yan gwagwarmayar waɗanda za su ci gaba da tafiya sun samu ƙarin ƙwarin gwiwa yayin da wasu suka ƙaru a cikin tawagar wato kai agajin zuwa ƙasar Gaza. Idan muka shiga ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce matuƙar ƙasar Iran tana so a cire mata takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora mata, to dole ne sai ta dawo wato teburin sulhu akan batun taƙaita wato akan batun dakatar da makamin nukiliyarta. Inda wato Donald Trump ɗin ya ce sharaɗai guda huɗu ne akan ƙasar Iran wanda idan ta amince to tabbas za a cire mata wannan takunkumin da MDD ta ɗora mata. Sai dai sharaɗan sun haɗa da cewar ƙasar Iran za ta ajiye batun ƙera makamin nukiliya, sannan kuma za ta daina ƙera makamai masu dogon zango. Haka zalika ƙasar Iran ɗin ta ba da martani inda take cewa babu wata ƙasa da ta isa ta hana su wato ƙera makamin nukiliya, sannan kuma ba za ta ajiye batun wato ƙera makamanta masu dogon zango ba, inda ta ce ko da za ta ajiye batun wato ƙera makamin nukiliya, ya zama wajibi ta ƙera makamai masu dogon zango duba da yanayin abubuwan da suke faruwa. Kowa ya gani, sanin kowa ne, makamai masu dogon zango na ƙasar Iran su suka yi tasiri yayin wato yaƙin da suka yi tsakaninsu da Isra'ila na kwana 12. Idan muka shiga ƙasar Rasha, wakilin ƙasar Rashan a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar ƙasar Rasha ba za ta amince da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora wa ƙasar Iran ba, inda ya kira hakan da zalunci da kuma son zuciya a cikin wannan takunkumin da MDD ta ɗora a ƙasar Iran ɗin. To duka-duka dai waɗannan su ne cikakkun labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.